الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da yake kamar yadda aka gani kuma ake gani, aka ɗauki tsawon waɗannan shekaru da Muhammad Bambai ya faɗa, wajen shekara 60 da wani abu ana zaluntar su, sauran mutanen duniya ɓangarori daban-daban suna goyon bayan waɗanda suke zaluntar su. To, gefe guda kuma akwai al'ummar musulmi waɗanda su ma raunana irinsu suke ci gaba da nuna musu goyon baya daga wannan danniyan da ake musu, kuma kullum suke helanta cewa kaiton mu ma da mun kasance a inda wannan masallaci yake, da za mu kasance tare da ku wajen ganin kare martabar wannan masallaci da kuma martabar wannan ƙasa mai alfarma. To, wannan zagayen ba don komin ake yin sa ba, ana yin sa ne tsawon shekaru domin ƙarfafa 'yan uwanmu Falastinawa da suka je suka tsaya a wannan masallacin suna ƙoƙarin kare 'yancin wannan masallacin a madadin al'ummar musulmi gaba ɗaya. To, mu kuma wanda ba ma wannan gurin, menene za mu yi wanda zai alamta cewa su al'ummar da suke faɗa da Falastinawa su gane muna tare da su, sannan su Falastinawa su gane cewa wannan al'amarin ba su kaɗai suke yi ba, sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya na duniya suna tare da su? To, shine wannan zagayen wanda Imamu Khumaini, Allah ya ƙara masa rahama, ya assasa wannan rana ta Juma'an ƙarshen watan Ramadan na cewa rana ce ta mutanen da ake zalunta, musamman 'yan uwanmu Falastinawa. To, wanda yanzu kuma wannan shekarar salon ya zama daban. Tun daga farawan wannan watan, tun daga shiga wannan watan na Ramadan, kusan zai yi wuya gari ya waye face an kashe ba Falastine ko an shiga masallacin Al'akasa an afka musu a inda suke ibada, wanda ko suna sallah ne ko suna zaune, kusan kullum kisa ake yi ne. To, kaga daidai lokacin da su suka matsa wajen kashe su, to masu goyon bayan su kuma me ya kamata su yi? Su kuma daidai lokacin ya kamata su ma su jajirce wajen ganin sun tsaya kyam akan nuna goyon bayan su ga Falastinawa. Sannan mun ji jagoranmu wanda mu shi ya haska mana wannan hasken nan, muka gane cewa musulmi na ƙarshen duniya ta yamma da na ƙarshen duniya ta gabar duk sunansu musulmi, kuma abu ɗaya suke nufi: in aka zalunci ɗaya, ɗaya idan bai tanka ba, mumini ɗaya ya rage. To, dalilin wannan yasa malam ya nuna mana wannan tafarki na cewa mu tsaya kyam akan wannan zaluncin da ake wa Falastinawa a inda muke, mu iya abin da za mu iya yi. Shi yasa a jawabin da suka yi ma a shekaran jiya sun nuna cewa waɗannan Falastinawan abin da suke yi suna yi a madadinmu ne, ba a madadin kansu ba. Sannan wannan Yahudawan ko kafircin duniya ba yana nufin Falastinu ba ne, yana nufin yin wata katafariyar daula ce wanda wannan daular har birnin Madina sai ta shafa. Idan kuma wannan daular ta samu tabbatuwa, to duk inda musulmi yake a faɗin duniya wannan zaluncin sai ya shafe shi. Saboda haka ko ba komin yunkurin da suke da shi, irin waɗannan abubuwan na dakatar da su. Sannan idan da suna ɗauka cewa wannan abun ana ta yi ne kawai ba ranar da zai haƙaƙa, to yanzu suna ganin cewa tabbas wannan al'amarin zai haƙaƙa, ta yadda tun ana yi a gurare ɗaiɗaiku yanzu ya zama duk faɗin ƙasa ne ko kuma duk faɗin duniya ne, ciki har da ƙasashen da ba na musulmi ba gaba ɗaya. Duk wanda yake yaƙi da zalunci, kowane irin zalunci ne, to yana goyon bayan Falastinawa. Duk wani wanda yake goyon bayan zalunci kuma, kowane irin goyon bayan zalunci ne, to yana tare da Isra'ila a wajen wannan zaluncin da take yi wa Falastinawa. Saboda haka wannan haɗuwa tamu, mun haɗu ne mu sauke wazifar da ta hau kanmu, kuma mu ƙarfafa Falastinawa, sannan mu nuna wa Isra'ila cewa muna nan kyam a wajen ganin cewa sai ta bar wannan ƙasa da 'yancinta da aka santa, sai ta bar wannan masallacin ya koma ga ma'abotansa, sai Falastinawa sun samu 'yanci kamar sauran musulmin duniya gaba ɗaya, sun zauna lafiya a ƙasar da Allah ya halicce su a nan, a masallacin da Allah ya girmama su da zama a wajen masallacin. Saboda haka wannan shine abin da muke helantawa. Sauran al'ummar musulmi kuma, wannan ba namu na mu kaɗai ba ne, duk wanda ya